من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan safiya mai albarka, safiya na Juma'a, Jumu'atu babbar rana, idi na ƙarshen mako na duk musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya. Yau muna 11 ga watan Zulqa'ada, bayan hijira na fiyayyen halitta, farin jakada, babba ɗan babba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga garin Makka zuwa garin Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan ya inganta shekara 2025. Gama a cikin wannan masallaci, masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah muke roƙo ya gafarta masa, ya masa rahama, ya kai haske a cikin kabarinsa, ya yalwata kabarinsa, ya yi masa tukuici da samun shiga gidan aljanna. To kamar dai yanda iyayenmu maluma suka saba amfani da irin wannan dama domin faɗakar da al'ummar musulmi game da abin da ya shafi addini na musulunci a daidai irin wannan lokaci mai tsada, a daidai irin wannan lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar don gani da abin da ya shafi zuwa masallaci a karin fari a kan lokaci da wuri, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo masallaci da wuri a karin fari a farkon lokaci, to ladan da zai samu a wurin Allah madaukakin sarki kamar mutumin da ya yanka raƙumi ne ya yi sadaka da nama wannan raƙumi. Wanda ya zo a sa'a ta biyu, darajar da zai samu na lada a wurin Allah shine kamar mutumin da ya yanka sa ya yi sadaka da naman wannan san, to darajar ladan da zai samu a wurin Allah kenan. Wanda ya zo a mataki na uku shine kamar mutumin da ya yanka rago ya yi sadaka da naman wannan ragon, darajar ladan da zai samu a wurin Allah kenan. Wanda ya zo a mataki na huɗu shi kuma kamar mutumin da ya yanka kaza ne ya sadaka da naman wannan kazan. Wanda ya zo a sa'a ta ƙarshe, kamar mutumin da ya sadaka da ƙwai ne. To daga wannan lokacin kuma shine a daidai lokacin da liman zai hau mimbari. Liman yana hawa mimbari, to duk wani wanda ya zo a wannan lokacin, to a wannan lokaci kuma mamu su kuma za su, wato waɗanda suke ɗauka attendance, mala'iku, za su shiga cikin sahu su ma zamo daga cikin masu sauraron khutuba. Shikenan, idan ka iya yin shiru, ba kai wasa ba, ba kai surutu ba, ba kai lagawu ba, to ka iya samun ladan sauraron khutuba na Juma'a. In baka iya yin shiru ba, to ka sani ka rasa wannan ladan, kuma baka iya samun wancan daraja ta karin fari ba, kuma baka iya samun daraja na sauraron khutuba ba. Allah ya ba mu ikon zuwa masallaci a karin fari lokacin farko, kuma Allah ya ba mu ikon natsuwa da sauraron wato Firi khutuba kenan, nasiha kafin zuwan liman da sauran wato waɗanda suke iya kiyayewa in sun zo kafin ma a fara nasihar, su ɗauko Alƙur'ani su karanta, su riƙa tasbihi, suna tahmidi, suna tahalili, suna yin abin da za su samu lada a wurin Allah madaukakin sarki. Shine faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am. Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki, a yayin da aka kira ku zuwa Juma'a ko sallar Juma'a, ladan yayi kira, aka kira sallah, fasau ila dhikrillahi wa dharul bay', ku fito a tafi zuwa wato masallacin Juma'a, ambato na Allah madaukakin sarki. Rabu da harkan saye da sayarwa, harkan kasuwanci, a aje shi a gefe, a tafi masallacin Juma'a domin a je ambaci Allah madaukakin sarki a wannan wuri. Allah ya ce wannan shine mafi alheri a gare ku idan kun kasance kuna sanin abin da Allah madaukakin sarki yake sanar da ku. To don haka kaga a shekarun baya, a yanzu naga kaman an daina, akwai kiran sallan wanka da ake yi wajen ƙarfe 10 da wani abu ko 11. Amma yanzu mafi yawanci na kaman an bari, ban sani ba ko akwai sauran masallatan da suke yi. Da zaran an yi irin wannan kiran sai ka ga mutane masu shiri an shirya, an fito, an kamo hanya, an taho masallaci. To yanzu kuma ba a yi, sai dai lokacin da wato daidai lokacin da sallar ta shiga wajen ƙarfe 12 da kusan 20 da wani abu ko da rabi, to a nan ne za a kira sallah. Me yawa ko kila shi yasa mutanenmu ba su son fitowa masallaci da wuri, wa akwai buƙatar ladanai su canza salo. Wannan kiran sallan da mu Hausawa muke cewa kiran sallan wanka, to ya kamata gaskiya yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Dan shi mutane kamar abin da maluma suka ce, sumiyal insan insanan li'annahu kana nisyan, an ambaci mutum da suna mutum saboda ya kasance mai yawan mantuwa. Mantuwan ma ta samo asali ne daga sunan shi. To kaga in ana tunatar da shi to sai ya faɗaku, sai ya dawo kan sirri, ya dawo kan daidai. Shi yasa Allah madaukakin sarki cewa zakir fa inna dhikra
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Ku faɗakar, ku luratar, ku wa'azantar, a yi hannunka mai sanda, ba kowa ke iya fahimta ba sai wanda yake mumini, sai wanda yake mai jin tsoron Allah shine kaɗai ke iya fahimta. In an ce da shi Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai dawo kan sirri, sai dawo kan daidai. To ya ku ƴan uwa, abinda nake so na faɗakar da mu a wannan ranar, duk da yake muna da yalwataccen lokaci da za mu isar da saƙon da ya kamata in Allah ya so ya yarda. A da a shekarun baya muna da ƙaranci na mahaddata Alƙur'ani. Za ka shigo garin Rigacikun, ban mantawa kusan shekaru 20 da suka gabata, banda ɓangaren abin da ya shafi karatun allo, ɓangaren makarantu na islamiyoyi da ake da azuzuwa ginannu, tsarin karatun nizamiya. To za ka ji a wancan shekarun ana iya lissafawa a ce mutum kaza ne kaɗai ya haddace Alƙur'ani a Rigacikun. In dai ba na yi kuskuren fahimta ba, a shekarun baya kamar Malam Nura shine wanda ya fara haddace Alƙur'ani a Islamiyyar Magangani, kuma ita ce Ummul Qura, ita ce farko a wannan gari, Malam Nura, in ba na manta ba.
Ya aka yake.
Haka ne ko? Har ana lissafi a wannan lokacin. Muna da ƙarancin mahaddata Amma a ɓangaren masu karatun allo suna da yawa ƙwarai da gaske. To ana ƙorafi ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi wannan. Ko da wajen musabaka ne, in an tafi daga tajwidi kawai maƙura shine hizifi 60 da tajwidi, ba wani maganar tafsiri. Daga baya sai aka gane cewar ana samun yawan mahaddatan, to akwai buƙatar a cusa tafsiri a ciki. Sai aka dawo aka cusa tafsiri domin mahaddatan su fahimci Alƙur'anin da kyau. Tafiya ta tafiya, sai zamto cewar ga Alƙur'anin mutum ya zama gangaren kafi gwani ko ya zama muna, kuma ga tafsirin, amma kuma ba fiƙihu, ba tauhidi, ba kaza, ba kaza. Da zaran wani yunƙuri ya yunƙuro, sai a cafke shi, sai ya kasance a cikin wannan halakar. Kamar lokacin Maitatsine, mafi yawanci za ga wanda suka fahimci addini ne mafi yawanci a ciki a ta tsinewa mutane. Kamar lokacin Boko Haramu, mutum yana takama ya fahimci addini, ashe bai fahimta ba, wando har sama, har ƙaurin shi, ga rawani a kowane lokaci, amma kuma bai fahimci addini ba. Da shi za a shiga garin su wani aje a kashe malamai kuma a kashe al'umma, ana kabbara ana kashe al'umma. Wannan wani irin addini ne? Kaga ba addinin gaskiya ba ne. To irin waɗannan ababen akwai bukatan iyaye da kuma jagororin al'umma su dawo cikin hayyacinsu. Alƙur'ani idan aka bar mutum daga shi sai Alƙur'anin da ya haddace, to halakar da shi yake, sai an ɗaura shi akan saiti. Wallahi sai an ɗaura shi akan saiti. Ai kaman abin da Kiristoci suke yi ne, idan baka fahimci addini ba, Kirista ya fahimci addinin shi na Kiristiyaniti, ya zamto cewar kuma ya san waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani masu rikitarwa, sai ya ɓatar da kai. Alarama, za ka iya kawo mana wata ayar da Allah madaukakin sarki ya magana game da abin da ya shafi sallah, cewar masallata ga makomansu? A alarama, ka lalubo ta mana can ƙasa ƙasan nan, wajen ƙananan ƙananan ayoyin nan da surorin nan. Alarama, ka lalubo ta. Sai a gaba Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun. Tunanuta, na faɗi maka gaba. Ka tuna ayar ma fawailul lil musallina.
فويل للمصلين.
Alladhina hum
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Alladhina hum
الذين هم يراءون.
Wa yamna'una
ويمنعون الماعون.
Ubangiji ta'ala ya ce fawailul lil musallina, boni, halaka, azaba ya tabbata ga waɗanda suke masallata. To kai yanzu baka fahimci addini ba, wani kafiri ya tare ka a lungu yana gaya maka, to wannan ayar, wannan abin da ka ji na karanta a cikin Alƙur'anin ku yake, Allah ya ce bone ya tabbata ga masallata, kai kuma ka ci gaba da yin sallah, so kake banan ya tabbata a kanka? To in ba ka san gaban ba, batar da kai zai yi. Sai Allah ya labarta mana ya ce allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke wulaƙanta wato sallolinsu, ba za su yi akan lokaci ba. Shine a gaba Allah madaukakin koko ba za su yi akan ilimi ba. Allah ya ce allazina hum yura'una, ire-iren su ne waɗanda suke yin sallah dan a gansu a ce suna yi. Munafukai kenan, munafukai kenan. Wa yamna'una al-ma'un. To haka kafirai suke, za su iya taɓo maka misali inda Allah madaukakin sarki ya magana akan Annabi Isa, cewar asalamun alaihi yauma
وسلام عليه يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wane ne shi?
ذلك عيسى ابن مريم.
Wani irin zance ne?
قول الحق الذي فيه يمترون.
Annabi Isa yake faɗi cewar wa salamun alaihi yawma Wa salamun alayya yawma Na'am.
وسلام علي. ولدت. يوم ولدت.
Yawma wulidtu, kuma aminci na Allah madaukakin sarki wato ya tabbata a kaina tun daga lokacin da aka haife ni.
ويوم أموت.
Wa yawma amutu, da kuma ranan da zan mutu.
يوم
Wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranan da za a tashe ni, ranan lahira kenan. Sai ya ce da kai, to a cikin Alƙur'anin kai da kake takaman manzon Allah annabin ka ne, ina ne Allah ya yabe shi, shi ma ya ambaci kwatankwacin irin wannan maganar a kansa? Sai ya kaɗa da kai, sai ya rikitar da kai, ya sanya ka a cikin juyayi, ka rasa yadda za ka yi, ya rikita maka lissafi. Nan da nan sai ka ga in baka fahimci addini ba sai ka halaka. To irin wannan abin akwai waɗanda su kuma suke tutiyan su ma musulmi ne, Alƙur'ani suka riƙe sak, suke ɓatar da al'umma, suke halakar da al'umma, suke ɗaura al'umma a cikin haɗari na bala'i na kauce ma addinin Allah. Sun ce Alƙur'ani suka riƙe sak, shi ne kaɗai shari'arsu, ba su bin komai sai Alƙur'ani. Idan ka ji maganar za ka ji kamar ta yi kama da daidai, amma ba daidai ba ne, ɓata ne, ɓata ne. Domin a shari'o'i na addinin Musulunci akwai ababai kusan guda 9 da aka yarje mana ma iya amfani da kowanne daga ciki a matsayin doka na Musulunci. Akwai Alƙur'ani, shine number one, first category. Akwai sunna, akwai ijma'i, akwai ƙiyasi, akwai saddu zara'i, akwai istihsan, akwai istishab, akwai urf. Duka waɗannan ababen suna daga cikin tashri'i Islami. Sai dai in baka karanta ba, in baka karanta ba, ba za ka gano su ba. Idan ka zauna a cikin jahilci za su ɓatar da kai. Masu me waɗanda suka ce Alƙur'ani shine wato tsarin su, shi kaɗai za su ba za su bi wani abu koma bayan Alƙur'ani. Kuma duk mutumin da ya ƙaryata wani, wato ya ƙaryata sunna, to kamar ya ƙaryata Alƙur'ani ne. Domin sunna ita ke fassara Alƙur'ani, sunnar fiyayyen halitta ita ke fassara Alƙur'ani. Za ka iya gano mana ayar a cikin Alƙur'ani? Allah ne ya baiwa manzon Allah lasisin fassara Alƙur'ani, ya fassara wa al'ummarsa, a inda yake faɗi mana cewar bil bayyinati was zubur.
بالبينات والزبر.
Wa anzalna.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce bil bayyinati was zubur, tare da ainihin wato dalilai da hujjoji da bayanai waɗanda suke ƙarfafa. Wa anzalna ilayka dhikra, ko muka saukar maka da ambatu, litubayyana linnasi, domin ka yi bayanin wannan ambaton ga mutane, ma nuzila ilaihim, abinda aka saukar gare su, wa la'allahum yatafakkarun, wato ko da za su ainihin wato yi tafakkuri, su yi tuntuntuni cikin abinda Allah madaukakin sarki ke sanar da su. A nan maluma sun yi magana game da abin da ya shafi azzikir a cikin wannan aya. Wasu daga cikin maluma suka ce Alƙur'ani kaɗai Allah yake magana. Wasu daga cikin maluma suka ce a'a, da Alƙur'ani da sunna Allah madaukakin sarki yake nufi. Da Alƙur'ani da sunna. To idan ma mun ɗauki Alƙur'anin ne sak, misali, Alƙur'anin kaɗai Allah yake nufi a wannan gabar, to sai ka koma cikin wato suratul Najmi, ka kuma lalubo alaramma, shiga cikin suratul Najmi, karanto mana, ka zo daidai wajen bakin boda mu ji me Allah madaukakin sarki faɗi a game da abin da
والنجم إذا هوى.
Ma dalla.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى.
In huwa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wa ke sanar da shi?
علمه شديد القوى.
Na'am.
ذو مرة فاستوى.
Muhalli shahid, allama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya magana bisa son zuciyarsa.
In huwa illa wahyun yuha, sai idan wahayi ne Allah madaukakin sarki ya masa. Idan Allah madaukakin sarki ya masa wahayi, to sai ya ainihin wato isar da wannan saƙo. Manzo Allah baya magana bisa son zuciyarsa. Kamar cikin a lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya magana game da abin da ya shafi wato inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
يا إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Inna Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ubangiji ta'ala ya ce Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ku miƙa wuya wacce take miƙawa. Salatin Allah da na mala'iku ba ɗaya suke da namu ba. Salatin Allah addu'o'i ne, da na mala'iku addu'o'i suke yi wa manzon Allah, kamar yadda a cikin wani littafi da ya magana akan as-salatu ala nabi yayi wannan bayanin a cikin wannan littafi. Amma mu kuma salatin mutane shine sigar yanda aka karantar da mu ko manzon Allah ya sanar da mu yanda ake salati ga manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine za mu yi wannan salati. Bayan wannan ayar ta sauka, nan take kawai sahabbai suka yi shiru, ba su ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba su je sun yi salatin nan kai tsaye ba. Suka ce ya ma'aikin Allah, to a koyar da mu, a karantar da mu inda za mu yi wannan salatin. Sai manzon Allah ya shiru bai ce komai ba. Da ya shiru bai ce komai ba, saboda a luratar da mu addinin nan ba nashi ba ne, addinin Allah ne. Yanda Allah ke bukatan a yi wannan addinin haka yake so a yi. In ya sanar ga yanda za a yi abu kaza, haka za a yi wannan. Tunda bai sanar da manzon Allah yanda za a yi salatin ba, manzon Allah ya shiru bai ce komai ba. Sai daga baya tukunna da Allah ya sanar da manzon Allah yanda za a yi salatin, shine manzon Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sai daga baya sauran salatoci suka biyo baya, wacce take mafi falala ita ce salatul Ibrahimiyya. To ɗan Kala Kato muke so mai magana kai, ‘'yan ƙur'aniyuna. Wannan duk shimfiɗa muka kawo. Waɗanda kuke ji ana cewa ‘'yan ƙalaƙato, ‘'yan ƙur'aniyuna, masu bin alƙur'ani sak, ba ruwansu da sunna, ba ruwansu da ijma'i, ba ruwansu da qiyasi, ba ruwansu da saddu zara'i, ba ruwansu da maslaha mursala, ba ruwansu da istihsan, ba ruwansu da istishab, ba ruwansu da urf. Su muke so mu magana kai. Kuma muna da ayoyi, ba wai hadisai za mu kawo musu ba, a'a, muna da ayoyi a cikin alƙur'anin da suka ce su alƙur'ani kaɗai suka riƙe, da shi za su yi amfani, ba za su yi amfani da sunna ba. To muna da ayoyin da za mu ƙalubalance su da shi, kuma ba su da bakin magana, kuma in suna nan su zo mu buga da su. Duk wani ɗan ƙalaƙatan da ke ji da kanshi ya zo a buga, ko shugabansu ne na ƙasa, ko na jiha ne, ko ma waye shi, ya zo a buga. Bari mu koma cikin alƙur'ani da suke takama da shi, ba sunna ba. Allah madaukakin sarki ya yi magana game da abin da ya shafi saukan alƙur'ani mai girma a daren Lailatul Qadr. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
Na.
إنا كنا منذرين.
Fiha yufraq.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Umurni ne daga wa?
أمرا من عندنا.
Inna kunna.
إنا كنا مرسلين.
Ubangiji ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lallai mu ne muka saukar da shi, shiwa alqur'ani, fi lailatin mubaraka, a wani dare wanda yake mai albarka. Inna kunna mundirina, malalle mu mun kasance masu gargaɗi ne. Wato Allah yana gargaɗi da alqur'ani. Sai Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hakim ko? Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kuma a cikin wannan daren Allah madaukakin sarki yake rarraba tsari, yake budgeting na tsawon shekara ɗaya. A daren Lailatul Qadr mala'iku suke zuwa da fayil fayil da boca boca, wancan zai yi kuɗi, wancan zai zama gwamna, wancan ciyaman zai zama, wancan kansila, wancan mutuwa zai yi, wancan zai ɗaukaka, wancan zai ƙasƙanta, wancan zai kaza. A wannan daren Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah ke budgeting ɗin shekara guda. Allah ce amran min indina, umurni ne daga gare mu, umurni kawai Allah ke zartarwa. Mala'iku sai dai su saurara su ji me Allah madaukakin sarki ce, mu kuma mu ga aiki a ƙasa. Kawai sai a ga na kuɗance, kawai na zama mai kuɗi. Umurni ne daga Allah madaukakin sarki, amran min indina, min indillahi kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna kunna mursilina, lallai mu ne muke ainihin wato sauƙaƙar da saƙonni a faɗin duniya gabaki ɗaya. Duk abin da ka ji ya sauka daga Allah ne, ba daga wani Allah wanda yake ba Allah ba. To kun ga a wannan ayar ba a jahilci abin da ya shafi wato daren Lailatul Qadr ba. Daren Lailatul Qadr ya bayyana saraha fili, shine inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lailatul mubaraka a nan wurin Lailatul Qadr Allah mulkin sarki ke ne. Lailatul Qadr Allah mulkin sarki ke ne. Idan muka koma cikin wancan surar, a cikin suratul Baqara, Allah ya kuma yin bayani ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى وبينات من الهدى والفرقان.
Na'am. Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Na'am.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na'am.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala yake sanar da mu cewar shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wata na Ramadan wata ne da Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani a cikin sa. Hudan linnasu, domin shari'a ga mutane, wa bayyinatin min al-huda wal furqan, kuma yin bayanin wato wannan shari'an da kuma ainihin wato tantancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Aikin alqur'ani kenan, aikin annabawa kenan, isar da sako na Allah madaukakin sarki, su warware tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin fari da baƙi, tsakanin sama da ƙasa, tsakanin kaza da kaza. Aikin alqur'ani kenan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To kun ga a nan wurin Allah ya kuma nuna mana cewar a wata Ramadana ne Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani. A can baya kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, a wannan daren wanda yake mai albarka. Ya za mu gano wannan daren mai albarka? Ramadana na azumi na farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu? Sai an koma sunna tukunna, sai an koma zancen fiyayyen halatta tukunna. In har ka yarda da manzan Allah, dole a wurin shi ne zaka samu wannan ilimin. Ba za ka taɓa samun wannan ilimin a wurin waninsa ba. Babu wannan ilimin a cikin Alƙur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya labarta mana wannan labarin lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko ɗaya daga cikin mala'iku ya zo ya isar da saƙo zuwa ga manzan Allah ga ranar da za a ga daren Lailatul Qadari. Ko da mala'ikan nan ya zo sai ya riski al'umma suna faɗa, waɗansu mutum biyu suna musayan yawu tsakanin juna. Nan take sai ya koma ya sanar da Allah abin da ke faruwa. Allah ya ce to shikenan, sun ja mana, A dawo a kuma sanar da manzon Allah a iya neman ta a dararen mara, amma dai waɗancan sun ja mana. Shine ya dawo ya kuma sanar da manzon Allah, ai na zo ɗazu in sanar da kai kuma na riski waɗansu mutane suna musayan yawun baki tsakaninsu. Don haka Allah madaukakin sarki ce to shikenan sun ja mana, amma a sanar da kai a iya neman daren Lailatul Qadari a dararen mara 21 ga wata, 23 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Amma dai lokacin ya ɓace. To da Allah ɗan Kala Kato ya zo ya gaya mana wani lokaci ne ake iya ganin daren Lailatul Qadari, ko a wani dare ne Allah ya saukar da Alƙur'ani gabaki ɗaya, a wani dare ne ya zo ya faɗi mana. Domin akwai bambanci tsakanin anzala da nazala da kuma nazala, akwai bambanci tsakaninsu, akwai bambanci tsakaninsu. A cikin wata ayar Allah madaukakin sarki ce wa bil haqqi anzalnahu.
Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
Ubangiji ta'ala ya ce da gaskiya muka saukar da shi, shi wa Alqur'ani, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya ya sassauka, ko da gaskiya ya sauka. Haka Allah madaukakin sarki ya ambata. Kun ga a daidai nan Allah madaukakin sarki wato ya nuna mana cewar Alƙur'ani ya sauka a dare ɗaya. A dare ɗaya Alƙur'ani ya sauka. Kuma sunan daren daren Lailatul Qadari. Sunan daren daren Lailatul Qadari. Domin in ka koma can ƙasa ƙasa kuma, akwai sura sukutun da guda da Allah ya raɗa mata sunan hakan.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Na'am.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Lailatu wa ma adraka.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Na'am.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Na'am.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Ubangiji ta'ala ya ce ba'da bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle mu ne muka saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Alqur'ani kenan. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Ya sanar da kai abin da ake ce ma daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr shine mafi, wato yafi watanni 1000. Matukar a cikin watanni 1000 nan ba Lailatul Qadr a ciki, ba daren Lailatul Qadr, amma yafi watanni 1000 a wurin Allah madaukakin sarki. Ibadar da zaka yi a daren Lailatul Qadr ta zamto karɓaɓɓiya, to yafi maka alheri akan ka yi ibadan watanni 1000. Domin me? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka a wannan daren, war ruhu, ruhi mala'ika Jibril shi ma yana sauka a wannan daren. Domin tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika ya daina shigowa gidan duniya, sai dai a daren Lailatul Qadr shekara shekara yake shigowa. Dan haka yana shigowa a daren Lailatul Qadr bi izni rabbihim min kulli amr, wato suna shigowa ne da izinin ubangijinsu da umarni na Allah madaukakin sarki. Salamun hiya hatta matla'il fajr, wato aminci ne na Allah madaukakin sarki ke sauka har zuwa lokacin da alfajr zai keto. Mun ga anan ai a bayyane yake cewar Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewar wato Alqur'ani ya sauka a daren Lailatul Qadari, sauka na gabaki ɗaya, sauka na gabaki ɗaya. Daga wani mataki zuwa wani mataki, wannan kuma sai an kuma koma cin Alƙur'ani mai girma. Lalubuwan mana wata ayar kuma, da ayoyin Alƙur'ani za mu riƙa challenge ɗinsu, tunda suna inkarin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da Alƙur'anin ma wai ana challenge ɗin shi, shine fa ya ambaci Alƙur'ani aka saukar da shi ya faɗi, kuma wai suna challenge ɗin shi.
Kuma hadisan ma, sunnonin ma shine ya ambace su, ko kuma suna challenging ɗin sunnonin, amma kuma sun iya yadda da Alƙur'ani. Wai in kana magana da su sai su ce wai mu ba za mu yadda da wato an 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 ba. A ba za ku yadda da an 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 ba? Wai me an an an? Wai hadisai su ne an an an, wai ba za su yadda da wannan ba. To ai Alƙur'anin ma an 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 ne. Wai jita jita, wai ba za su yadda da jita jita ba. Ai Alƙur'anin ma jita jita ne yake. In dai sunnan jita jita ne, to da haka Alƙur'anin ya zo gare mu. Ƙwarai kuwa, tunda ya zo mana ta siffar, ta suran mutawatir. Alƙur'ani haka ya zo mana. Da haka yanda kuka ga Alƙur'ani akwai hanyar da ya zo mana, wato hanyar da ya zo mana mutawatiri ne. In an ce abu kaza mutawatiri ne, abinda dubbannin mutane suka ɗauko suka baiwa waɗansu dubbannin mutanen, haka Alƙur'ani ya zo. Haka Alƙur'ani ya zo. To da haka sunnonin ma akwai mutawatirai waɗanda dubbannin mutane ne suka anso a wajen waɗanda suka anso ko suka saurara a wurin manzon Allah. Kamar wancan hadisin na Hajjatul Wada, dubbannin mutane ne, mutum fiye da 100,000 suke tsaye a wajen ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya ambaci abin da ya faɗi, mutum fiye da 100,000. Don haka wannan hadisin yana da ruwayoyi mabambanta masu yawan gaske. Mutawatiri ne wannan hadisin, mutawatiri ne wannan hadisin. To don haka akwai sunnoni mutawatirai kamar yadda Alƙur'ani yake mutawatir. In ka ce ba za ka anshi sunna ba, wai saboda wai an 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 ne, wai sai ka ji suna cewa ha ba mu ba za mu anshi, kawai wani ƙato ya zo ya magana mu ansa. Shi yasa suke cewa Kala Kato. Sai Allah ya maida musu da aniyar su, aniyar kowa ta bi shi, sai aka raɗa musu suna Kala Kato. Eh, ai izgilanci ne suke yi ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sunan sai ya koma kansu. Da kun ji ana Kala Kato, kawai su ne, dan ba su da bambanci da kafirai fa. In kana da ɗan uwa Kala Kato, idan kana da ɗan uwa Kala Kato, kai ta yi masa addu'a Allah ya shirye da shi, dan da ya mutu wuta zai je. Allah yana mutuwa wuta zai je, ba aljanna ba. Domin ya ƙaryata Alƙur'ani. Wanda ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai Allah madaukakin sarki ya ce ayi da'a, wa atiullaha wa rasulahu. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi da'a ga Allah madaukakin sarki, kuma ku yi da'a ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanda bai yi da'a ga Allah, bai yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Alƙur'ani ne Allah ya yi wannan umarnin, da Allah ya bi Allah ko ya saba wa Allah? Wanda kuma ya kafirce ma aya ɗaya a cikin Alƙur'ani ya kafirta. In har baka yadda da a zuciyarka kana jin wani ɗar cewar baka yadda da aya guda ɗaya a Alƙur'ani ba, ka kafirta. Dan haka ƴan Kala Kato kahirai ne, ba musulmi ba. Bar ganin sun haddace Alƙur'ani, fastoci nawa suka haddace Alƙur'ani? Ɗaya suke, wallahi ba musulmi ba ne. Ni na faɗi, ba musulmi ba ne. Allah madaukakin sarki ya kuma buga mana misali ya ce wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Ubangiji ta'ala ya labarta mana, domin ai a can Allah madaukakin sarki ya ce ya sauka da Alƙur'ani jumla wahida fi Lailatul Qadr kenan, ko a daren Lailatul Qadr. Kuma a wannan ayar koko banda ma wannan ayar, ayoyi ne da surori suke sauka ga manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin da wani al'amari ya faru, sai wahayi sai ya sauka, aya ɗaya ko biyu ko uku, sura ɗaya ko biyu ko uku ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sanadiyar haka sai kafirai suke cewa, wa qala alladhina kafaru, kafirai suke cewa wai don me Allah madaukakin sarki bai saukar da Alƙur'ani ga baki ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a zo ai ta wahalar da shi.
Kafirai suna cewa wai don me Allah bai saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani lokaci guda ba, kawai ya zamto kawai sai ya ji abin a kirjinsa, an sauke mai shi lokaci ɗaya, an yi mai installing ɗin Alƙur'ani. Ta yaya hakan bai kasance ba? Sai Allah madaukakin sarki ce a'a, ai mun yi hakan ne don mu tabbatar da shi a zuciyarka, ta yadda za a riƙa saukar da shi bit by bit, aya bayan aya, sura bayan sura, ayoyi bayan ayoyi. In wani munasaba ya faru sai wahayi sai ya sauka. Mun yi hakan ne don mu ainihin wato bi abin bi da bi, daki daki, daki daki. Don haka da zaran sun yi wata mummunan tambaya, sai Allah madaukakin sarki sai ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amsar da zai faɗi musu, sai wahayi sai ya sauka. Kamar game da abin da ya shafi kalmar insha Allah, kun ga ai munasaba ce ta faru, wanda mushrikan Larabawa manya daga cikinsu a garin Makka suka taso suka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin ma su zo su same shi, wai abin ya dame su, kullum wa'azi, kullum wa'azi, kullum mu an dame mu, wai sai mun musulunta kullum. Su kuma ba su da ilimi mai yawa. Su wa suke da ilimi mai yawa? Yahudu, dan su littattafai ya sauka a kansu, annabawa Allah ya aiko su zuwa ƙarƙashin Yahudawa. Sai suka tashi suka bi su garin Madina. Dan Allah ku ba mu satan amsa, ya zami da wannan mutumin ne, ya dame mu, ya fitine mu. Suka ce to ga tambayoyi kamar haka, ku je ku yi mai waɗannan tambayoyi. In ya iya ba ku amsa tambayoyin to annabi ne, ku bi shi. In bai iya ba ku amsan tambayoyin nan ba, ku yi masa rajam, ku make shi. Waya halaka manzan Allah. Suka zo suka yi wa manzan Allah waɗannan tambayoyi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ku je ku dawo gobe. Daga cikin tambayoyin akwai bayani game da abin da ya shafi kissar Ashabul Kahfi, akwai abin da ya shafi ruhi, rai a jikin mutum a ina take, a wuya ne ko a cinya ko a tafin ƙafa ko a cikin baki ne, ina take, ko a ƙwayan ido ne. Kai, inda Allah ya bada wannan amsar a wannan lokacin cewar ga ya faɗi wa manzon Allah, ya faɗi masa ga inda rai yake, tab a yadda shugabannin Najeriya ɗaya bayan ɗaya da ka musu ba daidai ba za su bi ka tsire ka wallahi ta wannan wurin. Saboda zaluncin sai yawa wallahi. Kun ji mun ɗan yi shiru kwana biyu ko mun ga alƙiblan siyasan ne mun rasa inda yake, muna ta lalube har yanzu mun kasa ga cafko inda za mu cafko, amma da mun cafko abin da muka cafko za ku ji mu za mu dawo. Kwantan ɓauna ne muna ta hange, mu hango abin da za mu hango, har yanzu sun rikita mana lissafi. Za mu fahimta in Allah ya soya da za ku ji mu za mu dawo, eh za mu dawo da zafi zafin mu. To don haka sai manzo Allah ya ce ku dawo gobe. Suka dawo, wahayi bai sauka ba. Manzo Allah ya ce ku koma dawowa jibi, wahayi bai sauka ba. A'a, kaji ya ce mu dawo gobe kuma gashi ba wani labari, har yanzu wahayin bai sauka ba ne. Ƙaryan da ya saba yi mana yau ba sabuwar ƙarya ne. To za mu yi maganin shi. Ko aljannin bai zo mai ba ne wanda yake faɗi mai ƙarairayin, ba shi za mu yi maganin shi. In sun jiya baya sai su riƙa faɗin irin waɗannan zantuka munana, su riƙa faɗi na cin mutunci. Manzon Allah sai abin ya dawo kunnen shi, bai ji daɗi ba. Shi yana jin daɗi, menene tarkon shi yana dab da ya kama kurciya, domin manyan shugabannin mushrikan Larabawan garin Makka da sun musulunta shikenan kamar Makka ce ta musulunta gaba ɗaya, bayan da za a yi. To amma har yanzu wahayi bai sauka ba, sai da aka ɗauki kwanaki kusan 15 zuwa 16 tukunna, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wahayi, sai ya fara luratar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar daga yau, bayan Allah ya bashi amsoshin tambayoyin, sai ya ce da shi mene?
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Ubangiji ta'ala ya ce daga yau, daga yau Kar ka sake furta wata kalma ka ce zan aikata gobe ba tare da ka ce in Allah ya so ba. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Haka tsarin shi yake. Ana buƙatar mu tsayu akan koyarwarsa. Dan haka mu ma in za mu yi magana mu ce in Allah ya so ya yarda. Wasu daga cikin maluma suka ce waɗansu ababen suna faruwa ne ga annabawan Allah ba wai don sun tsallake shari'ar Allah ba, a'a, dama ai abubuwa suna faruwa ne don a riƙa luratar da 'yan baya. Su tuna Allah madaukakin sarki ya shirye da su, shiryayyu ne. Duk abin da kaga ya faru na kuskure da suka aikata, har Allah ya tsara hakan ya faru ne don a luratar da 'yan baya su kiyaye. Don haka Allah ya tsara hakan ne ya kasance domin a yau mu ma tun daga wannan lokacin zuwa lokacin ƙarshen duniya mu gane cewar duk abin da za mu aikata sai mun ce in Allah ya so yarda. Ana taɓa buga muku misali ƙarƙashin kalmar insha Allah. Wani ne da yan kuɗin shi a aljihu ya zo zai shiga kasuwa, sai wani abokin shi ce ina za ka je ne wani? Sai ce ina so in je in so akuya ne a nan cikin kasuwa. Sai ce to ka ce insha Allah mana. Sai ce ga ni ga kuɗi na a aljihu na, ga kasuwa a gaba na, kawai shiganta zan yi, sai na ɓata wani lokaci kuma na ce insha Allah. Ya ce a'a mutum na ka dai ce insha Allah. Ya ce kai ka ɓata min lokaci, ni bari in tafi in je in yi sayayya na. Yana shiga kasuwa ya kurɗa ya kurɗa ne ya kurɗa, ba wani ya sale, wani ya kwashe kuɗin. San ya je gama ciniki zai ciro kuɗi ya ba da, yana jin daɗi, har da 'yan canji yake da su. Yana taɓawa ke da wuya, yana taɓa aljihu ya ji ba komai, ya kuma taɓa ɗayan ya ji ba komai. Sai ya ji gabaki ɗaya yadda ka san shokin ya kama shi, ko ina a aljihun shi babu, a jikin shi babu kuɗi. Yaya aka yi ne? Ya ce bari zan je zan dawo. Sai zufa kawai ta fara keto mai. Ya kamo hanya zai dawo, sai ya haɗu da wannan abokin nashi. Ah, ya mutumi na, ina dabban baka so ba ne? Ya ce insha Allahu an sace kuɗin. Wuya ko da magani babu daɗi. Yanzu dan dole ya koyi insha Allahu, dan dole. To kada mu zo mu riƙa koyan addini saboda dole. In matsala ta faru a kanmu, mu koya tun kafin matsala ta faru a kanmu tukunna. To da haka kun ga a waɗancan ayoyin da muka karanta a baya, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, da kuma wancan ayar inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, da kuma wannan ayar da muka karanta, Allah madaukakin sarki ya nuna cewar a waɗancan ayoyin alqur'ani ya sauka kacokan, ya sauka gabaki ɗaya. A wannan ayar kuma kafirai suna cewa dan me Allah bai saukar da alqur'ani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bit by bit? Dan me Allah madaukakin sarki bai saukar da alqur'ani ga manzo Allah sukutun da guda ba? Kaga alama ya nuna a wannan ayar, alama ya nuna Allah madaukakin sarki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ba duka gabaki ɗaya ba, bit by bit, aya bayan aya, sura bayan sura, haka Allah ya saukar da alqur'ani. Akwai cin karo da juna ne a cikin alqur'ani? Babu. Babu wani contradiction a cikin alqur'ani, babu. To da Allah dan Kala Kato ya zo ya warware mana waɗannan ayoyin. Ba alƙur'ani ya yarda da shi ba, ya zo ya warware mana waɗannan ayoyin. Can Allah ya ce ya sauka da alƙur'ani gabaki ɗaya a daren Lailatul Qadri. A wannan ayar kuma Allah ya nuna mana Allah ya sauka da alƙur'ani bit by bit, ba duka gabaki ɗaya ba. Tsawon shekaru 23 na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na sauka. Yaya abun yake? Duk ɗan ƙalaƙatan da ya isa yana ganin shi mai ilimi ne, ya gagara ya zo ya warware mana waɗannan ayoyin. Ba inda alƙur'ani ya ci karo da juna, babu. Sai dai in kai ne ka ci karo da fuskar ka, ka je ka haɗe da bango, amma dai alƙur'ani bai ci karo da juna ba. Haka wannan tambaya ce ga duk wani mai amsa cewar shi ɗan ƙalaƙato ne, shi ɗan ƙur'aniyuna ne, shi mai bin alƙur'ani ne sak, babu sunna a cikin al'amarinsa, ba ijma'i, ba ƙiyasi, ba saddu zara'i, ba maslaha mursala, babu istihsan, babu istihsan.
Babu urf, ya ce shi ba zai bi waɗancan dangogin tashri'il islamin ba, Alƙur'ani ne sak zai bi. To shi muke buƙata ya zo ya warware mana waɗannan ayoyi, ya zo ya warware mana waɗannan ayoyin. Kuma mai ilimi muke nema, ba jahili ba. Da na taɓa zuwa wata rana da nake yin masters ɗina, sai aka bani aiki, aka ce kuma aikin ba littafi ake buƙatar in je in duba ba, a'a, dole in je in nemi ɗan ƙalaƙata ni da shi babba daga cikinsu in tattauna da shi, amsar da ya bani ita ake buƙatar in kawo. Na je ne tattaki, ka san a nan kusa ba inda suke da yawa kamar Barakallahu. Ne tattaki kafin in shiga Barakallahu, nake ba fa tattaki irin na in shi'a ba, sai na je Barakallahu. Kafin in je na kira na abokina Alaramma, na ce kaji kaji aikin da aka bani, kai ne na ga kana garin, yaya ake ciki, wane ne zan samu? Ya ce akwai wani shine shugabansu, shine shugabansu gabaki ɗaya. Aka mun kwatancen gidan, na je har gidan na same shi. Da na yi sallama ya fito, yana fitowa kun san yaya na gan shi? Da Allah, tunda an ce shugabansu ne gabaki ɗaya na Barakallahu, da Allah ku siffanta yanayin yadda ya kamata ya fito ya same ni. Kaga kila ka ce ya fito da doguwar riga da rawani, ko kuma ya fito da doguwar riga da malam malam da rawani, ko kuma ya fito da doguwar riga da alkyabba, ko da doguwar riga da malam malam da alkyabba da rawani. Ai haka ya kamata shugaban yan wurin ya fito ko? Sai ga mutum kawai, ni na ɗauka ma'aikacin gini ne yana gini, sai na ga mutum ya fito da dogon wando da singileti, ko hula babu a kan shi. Ina neman, ya ce ai shi ne. Na ce kai ne? Sai to kaji kaji ni ga abin da ya aiko ni. Muka zauna aka fara bayani, a haka ya gaya min da abin da zai faɗi min. Na ce tab, akwai yamutsi a wannan wuri. Wannan shine shugaban addini, ba shiga ta kamala, yana kasan ɗan iskan gari. A to yanzu ku ga limamin ku ya fito da singlet, ku ga, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, ku ga Malam Saminu kawai ya fito da singlet da wando, tabbi, za ku ce ko asiri aka yi mai an jefe shi, abin da za a faɗi kenan. Allah ya tsare. To don haka haka na ga ya fito ba shiga ta kamala, ko kuma shugaban addini. Don haka su zo su ba ma wannan amsar. In suna ganin jama'a sun yi masa yawa suna tsoro, in mun tashi mu haɗe a wani wuri, su zo su ba mu wannan amsar, sai mu ɗauka live al'umma su gani, su ba mu warware mana waɗannan ayoyin in za su iya. Dan ba za su iya ba, malaman su ma ba za su iya ba. Allah, ina rantse muku da Allah, wallahi malaman su ba su iya warware ba, sai an koma sunnar Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, anan amsa za ta fita. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware. Can inda Allah madaukakin sarki ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, har zuwa ƙarshen sura. Da kuma inda Allah madaukakin sarki ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kun ga Allah ya nuna a dunkule alqur'anin Allah ya saukar da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya saukar da alqur'ani ne a dunkule daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, saman duniya kenan, sama ta ɗaya. Anan Allah ya aje shi kacokan su kutun da guda. Sai Allah ya kuma labarta mana yanda alqur'anin ke sauka bit by bit. Munasaba idan ta kasance sai wahayi ya sauka ga manzon Allah tsawon shekaru 23 nan da manzon Allah ya gama rayuwarsa alqur'anin ke sauka. To a wannan lokacin kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alqur'anin ya sauka ne daga Baitul Izza zuwa gare shi manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kaɗai zai iya warware wannan, amma duk wani ɗan ƙalaƙata da ya isa, wallahi wannan ƙurar bai isa ya warware ta ba, bai isa ba, dan bai kai ba, bai kai ba. Dan haka ba fa musulmi ba ne, ina koma nana ta muku, in kana da ɗan uwa ɗan ƙalaƙata yi ƙoƙari ka shirye da shi, dan ba musulmi ba ne, yana mutuwa wuta direct zai tafi. Allah, dan duk waɗannan shugabannin nasu tun daga masussuka zuwa ƙasa, duk wani mai takaman shi ɗan ƙalaƙata ne, kahiri ne, ba musulmi ba. Allah, da ma za a yi da wuri Kafin lokaci ya zo ya ƙure, kamar yadda aka yi wa 'yan Boko Haram, aka tasa su a gaba a nan jihar Kaduna. Ban mantawa, a daidai lokacin da wannan abin ya faru, da ni malam ya ɗauke mu muka je police headquarter, aka tara su, ga Ahlus Sunna, ga su su kuma aka yi wannan zaman. Da ni aka je a wannan lokacin, aka dingi masu tambayoyin ƙure, suka kasa kare kansu. To da za a yi da wuri, suna nan suna ta yaɗa wannan kafircin. Da gwamnati za ta yi da wuri, da an samu sassauci, da an samu zaman lafiya. Dan ina tabbatar muku, mafi yawanci 'yan Boko Haram daga Ƙalaƙata suka fito. Allah, mafi yawancinsu daga Ƙalaƙata suka fito. In ba a yi wannan abin da wuri ba, wallahi ina ji mana tsoron wata musibar da za ta kuma kunno kai. Allah, dan suna nan suna yawa a faɗin Najeriya, tunda sun yi ƙarfin da har wa'azin ƙasa sun zo sun gabatar a Kaduna. Kai yanzu da kaji an ce an gabatar da wa'azin jiha, ai ka san masu gabatar da wa'azin jiha ai sai sun gawurta tukunna. To wa'azin ƙasa suka gabatar kwanaki a nan cikin garin Kaduna. A ina? A Manda ne ko a Mandu suka gabatar? Na'am. To kaji wai an yi na jiha a Maraba, wata rana kila na riga tun za a zo a ce za a yi. Kaji till down suka yi tun daga bayan isha har asubahi suna wa'azi. A ina? A kawo. To wata rana na riga cikin za a zo a ce za a yi, in hukuma bata shiga cikin wannan al'amarin ba, dan ba Allah ne a gabansu ba, rushe addini ne a gabansu, kuma kafirai ne ba musulmi ba. Wallahi mu ba yan uwan ba ne, kafirai ne ba musulmi ba. Ana rama kafin lokaci ya shige. Can a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya labarta mana wani labari da manzon Allah ya labarta wa ɗaya daga cikin matayensa. Daga baya sai ta ɗauki wannan labarin ta isar zuwa ga waɗansu. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Na'am. Falamma
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Sai ya ce mene?
قال نبأني العليم الخبير.
Manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi close door meeting da matarsa, ya faɗi mata wani sirri, ya ce kake faɗi ma kowa. Sai ta zagaya, sai ta je sai ta faɗi ma wata. Sai Allah ya gaya mai, to ta fa fitar da wannan sirrin. Sai ya kira ta, sai ya faɗi mata daga cikin abin da ta faɗi, sai ya ɓoye mata wani sashin, ya nuna mata, na fasan kin sanar da wata, na sani. Ta ce, wa ya sanar da kai? Ya ce, na ba'ani al-alimul khabir, wanda ya sanar da ni, wato masanin alimu, wanda yake masani, al-khabiru, kuma mai bayar da labaran duk abin da ya faru, shine ya sanar da ni. Wane ne? Allah madaukakin sarki shine ya sanar da ni. To don Allah, wannan ayar akwai tambayoyi mai yawa akan wannan ayar. Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin Allah yana tattaunawa da Allah madaukakin sarki? Ba ai suna cewa duk abin da Allah ya faɗi yana cin Alƙur'ani ko ba haka suke faɗi ba? To ga wani labari, ina labarin yake? Yana cin wace sura ne? Yana cin wace aya ne? A lalubo mana. Duk ɗan ƙalaƙatin da ya isa ya zo ya lalubo mana wannan labarin, ina yake a cikin Alƙur'ani. Idan ya ce a'a, ai ba wannan labarin a cikin Alƙur'ani, to alama ya nuna kenan Allah madaukakin sarki yana gaya wa manzon Allah abinda babu shi a cikin Alƙur'ani. Idan ya tabbatar mana da wannan zance, sai mu ce a to ka zama zindiƙin maƙaryaci. Dole dai sai ya lalubo mana wannan labarin a cikin Alƙur'ani. In ya ce babu shi, to a ina za a samu labarin? Dole fa duk in ka da manzon Allah kai ɗan ƙalaƙato, wallahi manzon Allah kaɗai ya warware wannan bayanin. Shi kaɗai ya warware wannan bayanin. Ba wurin wani wanda za ka samu wannan zance in ba wurin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Idan kuma ɗan ƙalaƙatan ya nuna cewar Ai Allah ya sanar da manzon Allah labarin, ko manzon Allah bai sanar da labarin ba. Ai Allah madaukakin sarki ya faɗi mana a cikin Alƙur'ani mai girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako ga baki ɗaya da aka saukar zuwa gare shi. Ko zaka iya lalubo mana ayar? A'a. To nawa zaka bani na tunatar da kai? Sai kawai in karanto ma sai ka biya. Na'am? Wai ka bani hizifi 30 kyauta. Za ka bani aya ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
In bai aikata ba fa?
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Wallahu
والله يعصمك من الناس.
Ubangiji ta'ala ya ce ya kai wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da saƙon da Allah madaukakin sarki ya saukar zuwa gare ka. In har baka aikata wannan ba, to baka isar da annabta ba. To kaga duk abin da Allah ya isar zuwa ga manzon Allah, manzon Allah ya isar. Domin bayan ya yi hajji, wato bayan ya gabatar da khutbatul hajjatul wada, bayan ya gabatar da wannan huɗuba, a ƙarshen huɗubar sai da ya ce masahabbai, na isar, na isar, na isar, suka ce ka isar. Dan haka a ranar gobe alkiyama zai kuma maimaitawa, Allah zai tambaye shi ya ce na isar da wannan sako kuma ga shaiduna, kuma kai ma Allah kai ma shaida na ne na isar. Dan haka in manzon Allah bai isar da saƙon Allah ba, to bai isar da saƙon annabtan da Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa gare shi ba. Kuma manzon Allah ya isar da komai. A cikin wannan ayar kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana wa idza sarra nabiyyu ila ba'dhi azwaji hadithan. Kai da kace baka yarda da hadisi ba, gashi anan Allah ya ce hadithan, hadisi. Kai ka ce baka yarda da hadisi ba, kuma Allah ya ce hadisi. Lalubo mana wani irin labari ne ya faru, kuma kawo mana wancan ayar, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wallahu
والله يسمع تحاوركما.
Inna Allah
إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ya ce qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ji, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, ya ji zancen wacce take magana game da abin da ya shafi mijinta, ta kawo ƙara wurin Allah madaukakin sarki, tana labartawa manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji abin da ya gudana. Wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Allah yana jin wannan tattaunawar da suke yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah wani irin ƙara ta kai mai? Duk wani ɗan ƙalaƙato ya zo ya gaya mana wani irin ƙara ta kai. Duk in ka da manzon Allah wurin shi zaka koma, nan ne zaka samo amsar wannan ayar. In ba wurin shi ba, wurin wanda zaka samu. Shine manzon Allah ya bayani, ai zihari ne ya kasance. Ta zo ta gaya wa manzon Allah cewa ga kuma sunan matar Khawla binti Tha'laba. Ta zo ta labarta wa manzon Allah cewa ga abin da ya faru, mijinta yana ainihin wato siffanta mahaifiyarta da ita ta ɓangaren kaza ko kaza ko kaza, sai ya ce misali yanayin ƙafarki kaman na mahaifiyata, yanayin tafiyarki kaman na mahaifiyata, yanayin kaza naki kaman na mahaifiyata, yanayin murmushinki kaman na mahaifiyata. Kun ga wannan in baka fahimci addini ba za ka ɗauka ai ba matsala ba ne, ba damuwa ba ne, damuwa ce mai girma. Zihari kenan. Idan miji ya faɗi wa matarsa ya siffanta mahaifiyarsa da matarsa, to ba za ka kuma kusantanta ba tsawon kwanaki 60, kuma azumi za ka yi. Na'am? Azumi za ka yi na tsawon kwanaki 60, ba ka kuma kusantanta har sai ka dire cif 60, babu sha. Na'am? Haba, Allah sunan ba za su iya kawo ba, labarin ma ƙadiyar ma ba za su iya kawo ba.
Nan fa da kake ganin su ƴan ƙalaƙato ɗib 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 ne, jahilai ne, daƙiƙai, ba san komai ba. Tun daga kan shugabansu, mai gidansu, tun daga sama har ƙasa, wallahi ba abin da suka sani, daƙiƙai ne, jahilai ne a addini. Wallahi rusa addini suka zo yi. Allah. Don haka ku riƙa bibiyan 'ya'yanku, ku riƙa bibiyan 'ya'yanku wacce tafiya suke a kai. Kar su je kawai ashe kana da ɗan ƙalaƙata a gida kai baka sani ba. Ya zo kawai yana rusa ma gida. Don haka za mu tsaya a nan wurin. Ba wai don abin da ke akwai ya ƙare ba, wallahi akwai su da yawa. Kusan kwana 4 baya a kansu muka yi daren mikiya, kuma karatun kenan duk inda muka samu dama ko masu za mu karantar sai mun cuso maganan ƙalaƙato. Allah, in Allah ya so yadda, ko masu za mu karantar sai mun yi maganan su. Ba musulmi ba ne, kafirai ne, rusa addinin musulunci suka zo yi, ba ainihin gyara addinin musulunci ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.